لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam yana magana akan bambance haƙurin mutumin da ya san ciwon kansa, mutum mai daraja, da mutumin da bai san ciwon kansa ba, mutum mara daraja, mara mutunta kansa. To shi mutum mai daraja yakan yi haƙuri tun a karan farko da abu zai same shi, ba zai yi raki ba da hauragiya don ya samu ladan wannan haƙuri, kuma Allah ya musanya masa da mafi alkhairin abin da ya rasa. Sannan zai yi haƙuri akan ɗa'ar Allah, duk abin da yake neman yardar Allah ne, to zai haƙuri ya jure a kansa ko bai wahalarsa. Amma mutumin da bai san kansa ba, bai san ciwon kansa ba, bai darajta kansa ba, to baya haƙuri sai ya zama masa dole, sai ya zama masa dole sanda ba zai samu ladan haƙurin ba. Haƙurin wanda aka ɗaure shi tamau ana jirgarsa ba yadda zai yi, to shi ma haka zai yi irin wannan haƙurin lokacin da babu lada kuma a ciki. Sannan kuma zai iya haƙuri, iya haƙuri wajen saɓa wa Allah, amma ba zai iya haƙuri wajen biyayya ga Allah. Zai iya haƙuri ya kashe ko nawa ne a cikin saɓon Allah, ya yi ta bayarwa cikin saɓon Allah, amma ba zai iya bayar ɗan ƙanƙanin abu ba, ya yi haƙuri akan bayar da shi cikin biyar Allah. To shi ne malam yake cewa wala yasbiru ala adna al-mashaqqi fi mardati rabbih. Ba zai iya haƙuri akan yar wahala ba ko mun ƙanƙantarta wajen neman yardar ubangijinsa, ba zai iya ba. Wa yasbiru ala ma yuqalu fi irdihi fil ma'siyati. Cikin saɓon Allah zai iya haƙuri akan duk maganar da za a faɗa da za ta soki mutuncinsa. Duk wata magana ta cin mutunci da za a gaya masa, in dai a cikin saɓon Allah ne, zai iya haƙuri akan wannan. Wala yasbiru ala ma yuqalu fi irdihi idza uziya fillah. Amma idan cikin neman yardar Allah ne aka cutar da shi, aka taɓa mutuncinsa, to ba zai haƙuri ba. Idan abin saɓon Allah ne, duk abin da za a gaya masa zai ci gaba da yinsa, ba zai daina ba, dan sukan mai suka ko zagin mai zagi. Amma idan aka juyo ɓangaren biyayya ga Allah, to da zarar an yi masa wani abu da zai cutu a cikin da'ar Allah, to sai watsi da da'ar Allah. Wa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. Idan aka cutar da shi saboda Allah, to fitinar mutane sai mai da ita kamar azabar Allah. Saboda haka in aikin bauta ne sai ya daina wannan aikin na bautar, in aikin jin kai ne sai ya daina aikin jin kai, in taimakawa ne sai ya daina taimakawa, saboda an cutar da shi. Wannan ba ɗabi'a ce ta mumini da ya san girman Allah da girman abin da yake yi na ɗa'ar Allah ba. Ko me za a yi masa a cikin neman yardar Allah, ya ɗauka wani abu ne da zai ƙara masa daraja da mutunci da ɗaukaka a gurin Allah. Ba ƙasa ya yi masa bai yi, ba faɗuwa ya bari ba ya ce. Duk wata kalma da za a gaya masa ta cutarwa ko wani mataki da za a ɗauka na takura masa, ya ɗauka duka wannan Allah ya yi masa ne don ya ƙara ɗaukaka matsayinsa, ya ƙara ɗaukaka darajarsa a wajensa. Shi yasa ashaddu nasi bala'an al'anbiya, thumma al'amsalu fal'amsal. Wanda suka fi kowa shiga jarraba su ne annabawa, dan matsayinsu ya zai ya fi kowa, ya fi na kowa, shi yasa Allah ya jarraba su sama da kowa. Sannan wanda zai fi kwatanta irin halayyarsu da ɗabi'unsu da addininsu. Saboda haka shi ibtila yakan zama wa mumini ɗaukakar daraja ne. Wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Jarraba ce mai kyau don Allah ya ɗaukaka darajarsa a wurinsa. Shi yasa daga cikin abin da muka karanta a wannan majalisi lokacin da muke karanta Bughyatul Risalatu Shaykh al-Islam ila ahli al-Iraq, inda Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yake faɗar abin da ya samu Hassan da Husaini na jarraba, wanda har ta kai ga sun rasa rayukansu. Ce to wannan watakila Ubangiji ya musu wannan ne don ya ƙara ɗaukaka matsayinsu, ya haɗa su da manyan bayan Allah salihai da suka gabace su na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka haɗu suka yi yaƙi tare da shi. Su suna yara ƙanana ba su samu halarta kowane irin yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila Allah ya yi musu wannan don ya haɗa darajarsu da waɗancan mayaƙa da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba su, sai musu wannan jarraba. Don haka kaga ba abin a zauna a yi ta nana ta baƙin cikinsa ba ne kowace shekara, domin su a gurinsu ɗaukaka suka samu. Wanda ya mutu cikin biyar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu shahada, ɗaukaka ya samu. Don haka dan menene za ku riƙi ranar samun wannan ɗaukakar tasu, rana ce da za ta riƙa zagayowa kuna jaddada baƙin cikinku, kuna tsine ma wasu mutane da waɗanda suke lokacin ba su halarci abin ba da waɗanda aka haifa bayan faruwar abin, ku ta haɗa su kuna tsine musu. Ta ina wannan zai zama addini? Ta ina wannan zai yarda da Hassan ko Hussein ko ɗaya? To shine ya ce bal yafirru min al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari khashyata an yutakallama fi irdihi fi dhatillah. Sai kaga ya guje wa umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna dan kada a yi magana ta suka a kansa saboda Allah. Malami ne mai karantarwa ko mai wa'azi, mai faɗakarwa, mai tunatarwa, ya yi wata magana ta gaskiya ta adalci, sai aka samu wasu marasa mutunci, marasa ta ido suka yi ta zaginsa, suka yi ta tsine masa, suka yi ta gaya masa bakar magana. To idan wanda yake neman yardar Allah ne, wannan ƙara masa wato karsashi zai yi, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan cewa ya ci gaba da faɗar gaskiya, kuma wannan zagin da ake masa ƙaruwar darajarsa ne, ƙaruwar darajarsa ne a gurin Allah. Amma idan wanda bai san haka ba ne, to sai ya ɗauka cewa wannan alama ce ta cewa bai yi daidai ba shi ma da ya yi wannan magana, za ka sai ya ja bakinsa daga ranar ya shiru, yana ganin ana yin ba daidai ba zai ce komai ba. An tuntuɓe shi ce ba gaida jiya aka yi ta zagi na ba, ni mahaukaci ne zan ƙara magana irin wannan. To a lokacin ya tabbata mahaukaci bai san darajar kansa ba. Ai dan an cutar da kai saboda Allah, bai kamata ka sanya fitinar mutane ta zama kamar azaba Allah a kanka ba. Sai ka zama cikin wanda Allah ce fa idza huziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Dan an cutar da kai, an yi magana akan mutuncinka, akan darajarka, akan kimarka, an zage ka, an bakanta maka, an maka kazafi da yarfe, wanda ya zanto ya ƙara maka ƙarfin gwiwa akan cewa eh, saƙon da ka aika ya isa, ya je. Tun daga shi nan har ya motsa wannan cutar ta fara tasowa da ƙarfinta. Yayin da cuta ta ji magani wani lokaci takan taso ta yunƙuro da ƙarfi, to alama ce ta cewa maganin ya dira kanta. Ko maganin malaria ne in yana da ƙarfi da ka sha shi sai ka ji kamar ka tankuɗo ita malariyar, kamar ka tono ta, sai ka ji jikinka ya ƙara ɗumamewa, ka dawo kana da ka sani da baka sha maganin nan ba. Wanda kuma a lokacin saƙonsa ne ya je ya tono ta, maimakon ta kwanta ta ɓoye masa, ka ji kamar ka samu sauƙi bayan kwana biyu ta dawo. A'a, ya je ya tsokano ta, saboda haka suna ta gwagwarmaya ne a cikin ka kai baka sani ba. To saboda haka bai dace ba dan mai faɗar gaskiya ya faɗi gaskiya wata rana maƙiya gaskiya sun yi hayayyako masa da zagi da suka da ɓatanci, bai kamata ya janye jiki daga faɗar gaskiya ba. Inda haka aka yi wa addinin Allah da bai zo gare mu ba. Saboda duk waɗanda suka ɗauko wannan addinin tun a farko haka suka yi ta gwagwarmaya, ba irin abin da ba a gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ce a bauta wa Allah shi kaɗai, bai ba a gaya masa ba, mawaƙi, boka, matsafi, mai raba iyaye da iyayensu mata da mazajensu, ba kalmar da ba a gaya masa ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙasa a gwiwa ba, bai yi sanyi ba, ya ci gaba da isar da saƙonsa.
Har sai da Allah ya cika addininsa, ya cika ni'imarsa. To wanda yake bai san ciwon kansa ba, idan aka cutar da shi a cikin abin da yake bin Allah ne, sai ya kasa haƙuri akan wannan. Bal ya firru min al'amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkari, sai ya guje wa umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, khashiyata an yutakallama fi irdihi fi dhati Allah, kada a yi magana a cikin mutuncinsa, kada a soki mutuncinsa saboda Allah. Wa yabzulu irdahu fi hawa nafsihi, amma zai iya sadaukar da mutuncinsa cikin abin da ya shafi son zuciyarsa, inda wata buƙatarsa ce, to ba zai ja da baya ba. A ce yayi wani abin da bai dace ba, mutane su soke shi akan sa, ba zai fasa yin abin ba, zai ci gaba da yi, zai zubar da mutuncinsa akan abin da yake saban Allah ne. Sabiran alama yuqalu fihi, zaka gan shi yayi haƙuri, ya jure wa dukkan sukan da ake masa. Wa kadhalika yabdhulu ala yasbiru ala tabazzul bi nafsihi, zai iya haƙuri wajen ya wulaƙanta kansa, wajahi ya wulaƙanta martabarsa, fi hawa nafsihi wa muradihi, wajen biya wa kansa buƙatarta. Zai iya haƙuri da duk wani cin mutunci don wata buƙatarsa ce yake nema, zai iya zuwa gurin wanda zai gaya masa baƙar magana, wanda zai masa wulaƙanci, amma ya kasa barinsa, a'a shi da buƙatarsa ta kashi sai ya samu. Amma ba zai iya haƙuri ba cikin bin Allah subhanahu wataala. Wala yasbiru ala tabazzul lillahi, ba zai iya haƙuri ya jure wa wulaƙanci ba dan Allah, fi mardatillahi, wajen neman yardar Allah, wa ta'atihi, da da'ar Allah. To kaga wannan asara ce ba ƙanƙanuwa ba. Bawa ya ɗauka kan cewa shi gaba ɗayansa sadaukarwa ce ga Allah subhanahu wata'ala. Duk motsinsa da nutsuwarsa yana yi ne don neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Kuma duk wani wurin da zai samu yardar Allah to nan yake, ko da kuwa wurin ba zai wa zuciyarsa daɗi ba, ba zai wa jikinsa daɗi ba, inda a nan yardar Allah take to yana nan. Ya gan shi inda Allah yake so ya gan shi, ya guje wa inda Allah baya so ya gan shi, ko da yana ganin cewa nan buƙatarsa take. To wannan shine cikakken bawa ga Allah, wanda yake jin shi bawan Allah ne, don haka yana neman yardar Ubangijinsa ne a cikin dukkan abin da yake. Fa huwa asbaru shay'in ala al-bazli wat-tabazzul fi ta'ati ash-shaytani aw murad an-nafs. Za gan shi yana yafi kowa haƙuri wajen ya bayar ko ya haƙura da wulaƙanci, shi da tabazzul, ya haƙura da wulaƙanci fi ta'ati shaitan, wajen yi wa shaitan da'a, aw muradin nafsi, ko buƙatarsa ta kansa, dan biya wa kansa buƙata. Wa a'jazu shay'in an as-sabri ala zalika fillah, amma ba zai iya yin haƙuri irin wannan ba dan Allah. Ba za ka same shi da wannan haƙurin ba, ya ɗauka ya bayar dan Allah, ya ɗauka wato ya yi haƙuri ya jure wa wulaƙanci dan Allah, ba za ka same shi haka ba. Amma idan gurin saɓon Allah ne, to duk abin da za a gaya masa ba zai fasa ba, ba zai daina ba. Wa hadha a'zamu al-lu'mi, to wannan shine aikin banza da yafi kowane aikin banza, shine aikin banza na ƙarshe. Wala yakunu sahibuhu kariman inda Allah, mai irin wannan ba zai taɓa zama mai daraja a gurin Allah ba. Ba aikin da yake yi ba aiki na takawa ba, ba aiki na biyar Allah ba. Allah ko cewa inna akramakum inda Allah wa atqakum. Takawa ita ce ma'auni na samun ɗaukaka da daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Wanda duk ya rasa takawa to ya rasa samun wannan matsayi a gurin Allah. Gwargwadon abin da ya rasa na takawa, gwargwadon abin da ya rasa na matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma ya shiga wato idan Ubangiji kuma ya wulakantar da shi, to babu kuma wanda zai iya daraja shi ya zama mai daraja. Man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, to babu kuma wanda zai iya karrama shi ko ya zama wani abu. Duk irin abin da za a faɗa a kansa na yabo, A banza yake, ba a bakin komai yake ba, kuma zai ɗaukaka matsayinsa ba. Wala yaqumu ma ahli al-ƙarami idza nudiya bihim yawm al-qiyamati ala ru'us al-ashhad. Lokacin da za a kirawo masu mutane masu daraja ranar gobe kiyama, a tsayar da su cikin dandazan halittu, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tattara kowa da kowa domin hisabi, kowane rai a haɗa shi da ‘'yan uwansa. To idan nufusu zuwujat, Allah ce idan rayuka aka haɗa su da ‘'yan uwansu, ma'abota sallah aka haɗa su guri guda, ma'abota qiyamul layli, ma'abota siyamun nahari, as-sa'imuna waɗanda koyaushe cikin azumin nafila suke, aka tattara su, aka tattara ma'abota ilimi, aka tattara ma'abota sadaka, kowanne aka haɗa shi da ire-irensa, to shi ba zai samu kansa cikin masu daraja. Lokacin da za a ce masu laifi su masu ware guri guda, mumtazul yawma ayyuhal mujrim, masu laifi ware ita ware. To a lokacin da za a yi kuwa, la ya'lamanna ahlul jam'i man aula bil ƙarami al yawm, lokacin da Allah zai ce ku waɗanda ke cikin wannan dandazo ku sani a yau za ku san wane ne yafi kowa daraja. Ce ainal muttaquna, ina masu taqwa? Na ce inna akramakum indallahi atqakum. Wa ka masu taqwa su suka fi daraja. Lokacin da za a yi shela, ina masu taqwa wanda su suka fi kowa daraja a gurin Allah, su taho su taho. To lokacin da za a yi wannan na namu na namu su zo mu je, to ba shi ba shi, saboda ya saki hanyar tun a nan duniya.
الباب الثاني عشر في الأسباب التي تعين على الصبر. لما كان الصبر مأمورا به جعل الله سبحانه له أسبابا تعين عليه وتوصل إليه، وكذلك ما أمر الله سبحانه بأمر إلا أعان عليه ونصب له أسبابا تمده وتعين عليه، كما أنه ما قدر داء إلا قدر له دواءه وضمن الشفاء باستعماله.
وضمن الشفاء باستعماله.
وضمن الشفاء باستعماله. فالصبر وإن كان شاكا كريها على النفوس فتحصيله ممكن، وهو يتركب من مفردين: العلم والعمل، فمنهما تركب جميع الأدوية التي تداوى بها القلوب والأبدان، فلا بد من جزء علمي وجزء عملي، فمنهما يركب هذا الدواء الذي هو أدوية. فأما الجزء العلمي فهو إدراك ما في المأمور من الخير والنفع واللذة والكمال، وإدراك ما في المهذور من الشر والضر والنقص. فإذا أدرك هذين العلمين كما ينبغي أضاف إليهما الأزيمة الصادقة والهمة العالية والنقوة والمروءة الإنسانية، وضم هذا الجزء إلى هذا الجزء. ومتى فعل ذلك حصل له الصبر، وهانت عليه مشاقه وحلت له مرارته وانقلب علمه لذة. وقد تقدم أن الصبر مسارعة بائث العقل والدين لبائث الهوى والنفس، وكل متسارعين أردنا أن يغلب أحدهما على الآخر، فالطريق فيه تقوية من أردنا أن تكون الغلبة له وتضعيف الآخر، كالحال مع القوة والمرض سواء.
يا اسم ما ليش الباب الثاني عشر، باب نقوم شابيو في الأسباب التي تعين على الصبر. زي magana akan abubuwan da suke taimakawa mutum ya samu haƙuri, ya zanto mai haƙuri. Al'asbab, abubuwan da suke taimakawa mutum ya zama mai haƙuri. Lamma kana sabru ma'muran bihi ja'ala Allah subhanahu lahu asbaban tu'inu alayhi wa tusilu ilayhi. Yayin da ya zanto haƙuri wani abu ne da aka yi umarni da shi a littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya gabata, Allah ya umarni da haƙuri.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi umarni da haƙuri. To kasancewarsa a haka, sai Allah subhanahu wataala ya sanya wasu sabubba, wasu hanyoyi waɗanda idan bawa ya bi su za su taimaka masa ya santo mai haƙuri, za su kai shi ga samun haƙuri. To inu alaihi wa tusilu ilaihi, za su taimaka masa ya zama mai haƙuri, za kuma su kai shi zuwa ga samun haƙuri. Wa kadhalika ma amara Allah bihi, ma amara Allah subhanahu bi amrin illa a'ana alaihi wa nasaba lahu asbaban tamudduhu wa tu'inu alaihi. To kamar haka ne dukkan wani abin da Allah ya umarni da shi, sai Allah subhanahu wata'ala ya taimaka wa bawa hanyar da zai iya samun wannan abin da ya umarni da shi, ya sanya masa wasu asbab, wasu hanyoyi, wasu sabubba wanda za su riƙa wato ƙara masa wannan abin da aka yi umarni da shi, za su iya kawo masa ƙari kuma su taimaka masa akan wannan. Kama annahu ma qaddara da'an illa qaddara lahu dawa'an wa dhamina ash-shifaa'a bi istimalihi. Haka nan Allah subhanahu wata'ala bai taɓa sanya wani, wato bai taɓa ƙaddara samuwar wata cuta ba, face ya ƙaddara samuwar maganinta, kuma ya lamincewa wanda ya yi amfani da shi cewa zai samu waraka. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya shimfiɗa tsarinsa, wanda ga tsari ne na adalci. Allah bai taɓa umartar ka da wani abu ba kuma ya sanya wannan abin ya zanto ba mai yiwuwa ba. Allah ya sa ka ya ce yi kaza, amma kuma abin ba mai yiwuwa ba ne. Allah baya wannan. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Duk abin da Allah zai baka, zai kallafa maka, ya dora maka, to zai kallafa maka ne abin da zaka iya. Cikin addu'ar mu'mini, rabbana la tu'akhidhna bima nasina aw akhtana, rabbana in nasina aw akhtana, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Allah kakka dora mana abin da ba za mu iya. Don haka cikin tsarin Allah subhanahu wata'ala bai taɓa ɗora wa bawa abin da ba zai iya yi ba. Na'am, wani lokaci wani sababi, wani dalili da zai bujuro wa bawa ya kasa yin abin, wannan wani abu ne da ya bujuro wa ba wai dan abin ba mai yiwuwa ba ne. A'a, ce Allah ya ce a yi sallah a tsaye, wani abin na iya bujuro wa masallaci ba zai iya sallar a tsaye ba, amma ba wai dan sallah ba ta yiwuwa a tsaye ba ne. Shi ne wannan da ba zai yi sallah a tsaye ba, shi ne wani abu ya bujuro masa, wanda ba dan wannan abin da ya bujuro masa ba zai iya sallar a tsaye. Ya zama to gurgu ne ko yana rashin lafiyar da ba zai iya tsayawa ba. To kaga ba asalin sallar ce haka ba, wani abu ne ya gitto masa, amma ita sallar tsayuwa a cikinta abu ne mai yiwuwa. To duka aikin ibada haka yake, babu wata ibadar da Allah ya ce a yi kuma ya zanto ibadar ba za ta yiwu ba. Babu wani umarni da Allah ya ce a bi kuma ya zanto ba zai biyu ba, babu shi. Don haka duk abin da Allah ya umarni da shi kuma zai shimfiɗa sabubba, hanyoyi waɗanda za ka bi don ka iya yin wannan abu, ka iya kaiwa ga samuwar wannan abu. Shi ne misali da cuta ita kanta, kamar yadda cuta da Allah yake ƙaddarawa, to babu cutar da kuma bai aje mata maganinta ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma anzalallahu da'an illa anzala lahu dawa'an alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ba wai dan ba ta da maganin ba ne, a'a, sanin ka ne bai kai gare ta ba. Don haka cewa ga wata cuta ba ta da magani kwata-kwata sai dai maganar ɗan adam kawai, amma ba maganar Allah da manzansa ba. Allah bai taɓa cewa ga cutar da ba ta da magani ba, manzo bai taɓa cewa ga cutar da ba ta da magani ba. Sai dai ba lalle ne kowa da kowa ya san maganin ba, ana iya sanin maganin, ana iya jahiltarsa. Wani lokaci harka ta kasuwancin duniya, musamman kamfanonin magunguna na duniya, da yau komai ya zama mafiya a duniya, komai akwai 'yan mafiyarsa. Ana iya zaɓar wasu cututtuka a ce da su ba su da magani, sai dai kawai a yi ta shan abin nan reliever da zai iya daddanne maka abin, Amma an gaya maka ba magani. Saboda haka wannan masu kamfaninnukan da suke sana'anta wannan maganin na abin da su za ka yi ta bibiya koyaushe a tsawon rayuwarka kana ta sha. Saboda mai? Saboda an riga an yanke maka ƙauna. Amma ba wai don ba maganinta ba. Akwai cututtuka da yawa da aka ce ba magani, wasu kuma suka samu maganin da suka warke. Mun yarda da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa ba Allah bai saukar da magani ba, bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. فالصبر وإن كان شاقا كريها على النفوس فتحصيله ممكن. ما ya ce haƙuri, haƙuri duk da kasancewarsa abu ne da baya da daɗi, haƙuri yana da ɗaci. Rai baya son haƙuri, saboda haƙuri danna zuciya ne akan wani abin da bai mata ba, amma ka danne ta a kansa, wanda wannan abu ne mai haƙuri, a mai wahala. To amma samuwarsa, yiwuwarsa abu ne mai yiwuwa. Tahsiluhu, samuwarsa, mumkinin, abu ne mai yiwuwa. Wa huwa yatarakkabu bi mufradaini, maganinsa abubuwa biyu ne ake haɗawa, combination guda biyu ne. Kusan duk magunguna za a ce an haɗa kaza da kaza da kaza shine maganin kaza. Su ne mufradat. Larabawa suna ce musu mufradat. Mufradat su ne abubuwan da za a haɗa, ce a haɗa kaza, a haɗa kaza, a haɗa kaza, zai zama maganin kaza. To shi maganin samun haƙuri abubuwa biyu ne ake haɗawa, combination ɗin abubuwa guda biyu ne. Su ne me? Su ne al'ilmu wal amal, ilimi da aiki. Ilimi a tara da aiki. Waɗannan abubuwa biyu in aka haɗa su, aka cakuɗa su, aka mulmula su, aka cure su guri guda, sai su ba da sakamakon haƙuri. فمنهما تركب جميع الأدوية التي تداوى بها القلوب والأبدان. Ibn al-Qayyim ya ce ba ma haƙuri kawai ba, duk wata cutar da take addabar zuciya ko jiki, da waɗannan abubuwa guda biyu ne ake haɗa maganinta, ilimi da aiki da ilimi. Su kuma su ba da sakamako. Ilimin da aka yi shi kuma aka zo aka yi shi, bayan yi shi theory aka zo aka yi shi practical, shikenan sai aka samu natija. An gwada wannan da wannan, an ga cewa eh, ya ba da abin da ake so. An karanci cewa abu kaza yana ɗauke da sinadari iri kaza, kaza yana ɗauke da sinadari iri kaza, wannan sinadari da wannan sinadari in sun haɗu suna sa a samar da maganin abu kaza. An gama wannan a ilmance, sai kuma a zo a gwada da shiga lab, a shi a samu waɗanda za a yi gwajin a jikinsu ko wasu dabbobin da za a gwada a jikinsu. Ƙarshe a ga natijar, sai a ga kuma an samu abin da ake tsammani. Ba shine ake samun maganin ta haka ba. Yawancin waɗanda suke bincike akan harkar magunguna, kaga duk suna bin malaman abin nan, masana magungunan gargajiya ne. Sai a ɗauki mutum a je a tatse dukkan abin da yake wajen, sai a dawo mana da shi. Wanda za a ɗauke su a kai su Turai, irin wanda suka daɗe da sanin irin ganyayyaki, tsirrai da saiwoyi da waye da waye da waye. Sun san cewa saiwa kaza ko tsire kaza ko itace kaza in aka ɗauke shi aka jiƙa shi ko aka yi kaza yana maganin kaza. Duk muna da su a nan Kano. Akwai wanda aka ɗauke shi aka je da shi Amerika, aka je aka zauna da shi, turancin baya ji ba, dan gargajiya ne sosai, amma duk ya san harkokin kayan magungunan nan. Ɗaukar su suka zo suka yi daga nan Kano, aka tafi da shi daga Amerika, aka sa shi a jirgi, kila ma bai taɓa shiga jirgi ba, bawan Allah. Aka je aka zaunar da shi, aka samo wanda yake iya Hausa, ana masa tambayoyi, ana nuna masa abubuwa, yana ta bayani. Suka rubuce, suka ɗauko ruwan da kayan suka damar da shi. Mun yi sa'a ma ba su kashe shi ba, irin wanda sai su kashe shi, saboda in yana taimakawa mutane da wannan ilimin, su kuma harkokinsu na harkar shigo mana da magunguna za ta dan ja da baya. Dan irin wannan sai su yi kisa. Shi dai Allah ya fitar da rayuwarsa, sun da shi, ba su fitar da shi ba. To wannan abin da suka samu kuma shi za su je su sa a laboratory, a yi ta gwaje-gwaje, a yi ta gwaje-gwaje, sai a dunkule shi a ƙwaya, sai a kawo mana a sa, mu je mu ta kashe kuɗi. Suna bin maharba. Maharba suna son magunguna sosai saboda ta'amuli da dabbobi da suke ta dabbar in an harbe ta za a ga itacen da za ta je ta ci lokacin da kibiya ta same ta ko wani harbi. Za su fahimci cewa wannan abin da shi suke maganin ko zubar jini ko wani abu. Ta sa maharba suke da wannan abin nan ɗin. To duk yawanci waɗanda za su yi research akan tura su su je su haɗu da waɗannan ne.
Sai a samu wannan ilimin, sai kuma a zo a yi ta gwada shi, a yi ta gwaje-gwajen, a tatse sinadarin da ake buƙata a cikin itacen, a dunkule shi ya zama ƙwaya, ya zama tablet. To shine sai a kawo kuma shi kenan. Yanzu wannan yawancin maganin malaria yawanci ta zargada ce, ta zargada ce. Lokacin da ake kulora abin nan menene corona, COVID-19 din da aka yi, na ga takririn wata 'yar Faransa, wata 'yar jarida a Jazira ta buga rubuta, ke cewa wai yana daga cikin abin da ya sa corona ba ta yi barna a Afirka ba kamar da ta yi a ƙasashen Turai, saboda ta zargade, suna da tazargade, suna shan tazargade, saboda dukkan wani haka sanyi ɗin da ita ake amfani. Wannan paracetamol lin ne, wannan darbejiya ita ce, shine paracetamol da muke take kwankwada da sauran. To shine nan Ibn al-Qayyim yake cewa dukkanin magunguna, sawa'un maganin da ya ta'allaka da zuciya, wato cututtuka na zuciya irin su shirka, su munafici, su riya, su hassada, su keta, su waye su waye da yake suke zama a zuciya, da magungunan da suke taba jiki, abubuwan nan biyu su suke daga nan ake samu da ilimi da aiki da abin da aka karanta. Faminha turakkabu jami'ul adwiyati allati tudawa biha alqulub wal abdan, fala budda min juz'in ilmi wa juz'in amali. Dole a samu ɓangare ɗaya ilimi ne, karatu ne da bincike, ɓangare kuma a aikatau ne, a aikace ake yin sa. Faminhu ma yurakkabu hadha ad-dawa alladhi huwa anfa'u al-adwiya. To wannan maganin da zai magana akan sa, daga wannan abubuwa guda biyu, ɓangare na ilimi da ɓangare na aiki da ilimin, ake hada wannan maganin wanda shi yafi kowane magani amfani. Fa amma al-juz'u al-ilmi, to ɓangare na ilimi dangane da wannan maganin da yake taimakawa wajen samun haƙuri, fa huwa idraku ma fil ma'muri min al-khairi wan naf'i wal lazzati wal kamali. Shine bawa ya fahimci abin da yake cikin wannan abin da aka yi umarni da shi, abin da duk aka yi umarni da shi, ya fahimci abin da yake cikinsa na alheri da amfani da daɗin da yake cikinsa da kamala da take cikinsa. Wa idraki ma fil mahzuri, in kuma wani abu ne da aka hana, ya fahimci abin da yake cikin wannan abin da aka hana mina sharri, na sharri, wa dharri, da cuta, wa naqsi, da tawaya. In wani abu ne aka hana, to lalle ba a hana wannan abu sai dan wasu abubuwa da ya kunsa marasa kyau, na cuta, na cutarwa, na tawaya, na sharri. To in ya fahimci wannan, to ya samu ɓangaren ilimi kenan. Fa idza adraka hadain al-ilmayn, idan ya riski waɗannan ilimummuka guda biyu ta ɓangaren abin da aka yi umarni da shi, abin da yake tattare da wannan abin da aka yi umarni da shi na alheri, da ɓangaren abin da aka hana da abin da yake tattare da shi na sharri, kama yanbagi, kamar yadda ya cancanta, adafa ilaihim al'azimata sadiqa, to sai kuma ya haɗa wannan ilimin da ƙwaƙƙwaran ƙuduri a ransa, wal himmata al'aliya, da himma maɗaukakiya, wal nakhwa, da jin girma da isa, wal muru'ata insaniya, da mutuncinsa na zamantowarsa ɗan adam. Wa damma hadha al-juz'a ila hadha al-juz'a, ya haɗa wannan ɓangare da wannan ɓangare. Wa mata fa'ala zalika, to da zarar yayi haka, hasala lahu sabru, to sai kaga ya samu haƙuri, wa hanat alaihi mashaqu, wa halhalun sun zama masa da sauƙi, wa halat lahu mararatuhu, dacin sa ya zama masa mai zaki mai daɗi, wa anqalaba alamuhu zazzatan, radadin sa ya koma daɗi. Wato yana cewa idan kana son ka fahimci ka zama mai haƙuri, to tsaya ka dubi haƙurin da aka sa ka kai, wani irin alhairai ke cikinsa, wani irin fa'idoji ke cikin haƙuri, wasu irin natija mai kyau haƙurin zai haifar maka. Ka halarto duka waɗannan abubuwan, sai kuma ka sa wa ranka cewa lalle sai ka sifantu da wannan sifa saboda ka cimma waɗannan abubuwa. Ka sa ƙwaƙƙwaran ƙuduri a zuciyarka, ka himmatu himma maɗaukakiya a zuciyarka, ka girmama kanka, kar ka ƙasƙantar da kanka, shine naqwa.
Ka ji cewa kai ba ƙasƙantacce ba ne, kai mutum ne mai daraja, mai mutunci. Saboda haka kana so ka sifantu da waɗancan sifofin na alkhairi da suke cikin haƙuri, to sai ka ga nan da nan kai haƙuri. Kaga ka san ilimin abin da yake tattare da shi, sannan a aikace kuma ka halarto da ke ƙarfin ƙuduri, ka sa himma tsayayya, ka kuma ƙoƙarin tsare darajarka da mutuncinka. Saboda haka ka nemi wannan haƙuri kuma ka same shi. Don haka dukkan wasu wahalhalu da ke cikin haƙurin sai su zo maka da sauƙi. Dukkan wani ɗacin da yake cikin haƙurin sai ya zama maka zaƙi, ka dinga jin zaƙinsa. Sannan raɗaɗin da yake ciki sai ya zama maka ba raɗaɗi ba, sai ka ji daɗinsa. Wata qad taqaddama, bayani ya gabata, anna sabra, shi haƙuri, musara'atu ba'ith al-aqli wad-din li ba'ith al-hawa wan-nafs. Akwai abin da yake tuƙo ka a hankalce da abin da yake tuƙa ka kai wani abu a addinance. To wannan abin da yake tuƙa ka, dalilin da yake tattare da shi na hankali da dalilin da yake tattare da shi na addini, su ne suke gwagwarmaya da abin da zuciyarka take ƙoƙarin ingiza ka a kansa. Wannan ba'is ɗin, ba'is shine motive, abin da yake motsa ka kai wani abu. To abin da zai motsa ka ta ɓangaren hankalinka da ta ɓangaren addininka su ne suke kaurar kokawa da abin da zuciyarka kuma take motsa ka da shi. To wanda ya rinjaye shi ne zai zama a sama. Wa kullu mutasari'aini aradna an yaghliba ahaduhuma ala al-akhar fa at-tariqu fihi. To duk sanda aka samu masu kokawa su biyu, wannan da wannan suna kokawa, muna san ɗaya daga cikin biyu ɗin nan ya kayar da ɗaya, ya yi galaba a kansa. To hanyar da za ta samar da galabar wannan akan wannan shine fattariqu fihi taqwiyatu man aradna an takuna al-ghalabatu lahu, an takuna al-ghalabatu lahu wa tad'if al-akhar. Hanyar da za mu sa ɗayan da muke so yayi galaba akan ɗayan ya samu yayi galabar shine mu ƙarfafa shi, mu ƙara masa ƙarfin gwiwa, mu yi supporting ɗinsa, mu ta zuga shi har mu samu ya dage, ya cije, ya yi galaba akan abokin kokawarsa. Shi ko wancan mu ta kushe shi, mu ta sage masa gwiwa, ya yi rauni ta yadda wannan zai yi nasara a kansa. Kalhali ma alquwwati wal maradi sawa, kamar ƙarfin jiki na lafiya da kuma rashin lafiya. Idan mutum yana rashin lafiya, abin da zai sa ya yi nasara, wato jikinsa ya galaba akan rashin lafiyarsa, shine kai ta samarwa da jikin abin da yake buƙata, abin da zai ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi, abin da zai ƙara wa mutum karsashi. To wannan garkuwar jikin da take tattare da mutum zai ƙara mata ƙarfi ta yadda za ta yaƙi cutar, ta kuma cutar ka yi ta sa mata abin da zai raunana ta. To haka kowane abu guda biyu da suke kokawa, in kana son ɗaya ya nasara, to ka ƙarfi wanda kake so ya nasara, shi ko wanda baka so ya nasara ka yi ta dakufe shi, kana ta raunana shi. To idan a nan akwai ba'isul aqli, akwai ba'isul din, akwai hankali. Hankali yakan motsa mutum ta hanyar tunani, mutum ya yi tunani, tunanin nan ya kai shi ga wani abu. Shi hankali, kamar yadda mun sha magana a nan karatun namu, in ana riƙe karatun, akwai sanda muka yi magana akan hankali. Shi hankali bai taɓa nuna wa mutum abu mara kyau ba. Hankali da ɗabi'ar hankali take zai nuna mutum abu mai kyau. Zuciya, san zuciya shi yake diverting ɗin hankali, ya yi deceiving ɗinsa har ya goyi bayan abin da ba shi ne daidai ba, ta hanyar ƙoƙarin zuciya ta yi ta halarto da wasu abubuwa na wasu hujjoji ko masu rauni har ta sa hankali ya canza. Amma al'aslu shine hankali zai nuna maka abin da yake daidai. Shi yasa hankali Allah yake hujja da shi, afala ta'qilun, afala tatadabbarun, afala tatafakkaru. Saboda da zarar ka yi aiki da hankali, in dai ba wani abu na son zuciya ya shigo ya karkatar da hankalin ba, to hankalin zai kai ka zuwa gaskiya ne. Shi yasa suka ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kafirai suka ce da muna sauraron wa'azin da ake karanta mana da ayoyin da ake karanta mana, mun tsaya mun saurara, Kuma mun yi aiki da hankalinmu, to da ba za mu tsinci kanmu cikin 'yan wuta ba. Ashe kaga shi hankali a ƙa'ida yana tafiya ne bisa hanya madaidaiciya. Shi yasa ma Laraba suka kira shi al'aql. Al'aql abin da zai yi wa wani abu da baibayi. Shi hankali shi yake zuciya da baibayi, ya hana ta yin abin da ba. Da zarar zuciyarka ta riya maka wani abu, hankalinka kuma zai ce a'a, ka duba ba abin nan kaza kaza. Zuciyarka kuma za ta dinga an-nafsul lawwama, an-nafsul al'amaratu bisu, wanda tana nan baina jambatai kulli insan, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Saboda waɗannan abubuwa biyu suna cikin annafs, akwai alfujur, akwai attaqwa. To saboda haka ita ce za ta yi ta zayyana wa ta ɗan adam, ta yi ta ƙawata masa abubuwa marasa kyau har ta yaudari hankali sai ya yarda da abu, sai mutum ya yi. Amma da zarar ya dawo cikin hayyacinsa, hankalin ya dawo, sai ya gane cewa zuciyar shi ta yaudare shi. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, ba aqlukum, ba aql ba zai abin nan ba. To saboda haka akwai ba'isul aql, akwai kuma ba'isul din. Ba'isul din shine addini da Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan al'umma da shi, shine addinin musulunci. Addinin musulunci baya umarni da abu sai mai kyau, baya hana wani abu sai mara kyau, baya umarni da wani abu sai mai amfani, baya hana wani abu sai marar amfani, mai cutarwa. Haka duka umarnin addini yake. Babu wani umarni da Allah da addini ya zo da shi wanda zai cutar. Babu wani abin da Allah ya hana wanda mai amfani ne, babu cutarwa a cikinsa, ko cutarwarsa kaɗan ce, musulunci ya hana shi, babu shi. Saboda haka shi ma addini in yana tare da mutum, to kuma shi ma zai dinga motsa shi akan yayi abin da ya dace. Ga hankali yana motsa ka, ga kuma addinin ka shi ma yana motsa ka. Aya da hadisi suna ta zuwa maka ko ana ta karanta maka su, ga daidai, ga daidai, ga daidai, ga daidai. Hankalinka ma yana gaya maka ga daidai inda yake. To can kuma ɓangare kuda ga ba'isul hawa, san zuciya, shi ma kuma yana ƙawata maka wasu abubuwa na san rai, wasu abubuwa munana, yana ƙoƙarin ya ɓoye maka munan su ta hanyar yayi ta gamsar da kai da wasu hujjoji na banza. Ce kaga harkar nan fa in aka yi ta kai fa ka haye, daga ba sai ka tuba ba. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku kashe shi ko ku jefar da shi, ku kai can wani guri da ubanku zai daina ganin sa, daga ba ku tuba. Wannan duk zuciya ce za ta gaya maka kawai kai ka tuba, ba ana tuba ba, kaza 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 kaza. Ta kuma shi ma nan motive din zuciya shi ma yana ta ƙara motsa ka. To lokacin ne da ba'isul aqli wad din da kuma ba'isul hawa za su shiga kokawa, za su shiga kokawa. To abin da za ka yi ka yi nasara, ko a yi nasara wanda kake so yi nasara shine ka ƙarfafe shi, ka ƙarfafe shi, ka raunana ɗaya ɓangaren. To shine nan za ka yi nasara. To shine a nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah zai kawo mana misali wanda ya shafi sha'awa ta ɗa namiji da za ta iya kai shi ga haram. To ta yaya za a yi a ƙarfafi tunani na addini da hankali kada mutum ya faɗa cikin wannan, ya kauce ma wannan ba tare da ya ba abin da zuciyarsa take so ba? Shine karatun da zai kasance gaba insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.